Ina gaya muku cewa na je wancan masallacin na yi sallah azhar. Abin da yasa zan kawo wannan misalin shine domin mutane su kiyaye akan abin da ya shafi janibin sunna. Sunna ba hauka ba ne. Sunna tana ƙara mutane hankali da natsuwa ne. Da na je zai sallah, sai limamin masallacin sai ya zo sai ya same ni ɗazun nan da azhar, yake cewa wallahi mala ya kamata a faɗa mutane ba su fahimci manufar musulunci akan abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace yayi sallah, ya ce jiya yana sallah sai ya ga wani bawan Allah zaune a masallacin da ɗan kota haka a jikin shi da sauransu, ya gan shi da ya zauna, aka yi sallah azhar da shi, la'asar ma ya dawo ya gan shi, bako ne da haka. Kuma a bisa yadda ya gan shi kamar alamun cikin yunwa dai haka da damuwa dai haka. Aka yi magarba da shi. A'a, bayan aka yi magarba da shi shikenan, haka zo wajen isha ma ya sake ganin shi, sai ya bi shi, sai je same shi ya mishi magana, malam lafiya dai? Sai yake karanto mishi matsalarsa. Ya ce matsalarsa guda ɗaya ne. Ya ce wallahi yanzu ya je wani guri ne, zai je wannan ma'aikacin gwamnati da shi, to akwai abin da zai je ciki, wato sai ya hanyar dawa sai yan fashi suka yi mishi fashi, duk suka haska ashe ATM card nashi da komai da komai. Abin mamaki, ya taho ya dawo, sai ya zo ya sauka a wani masallaci ta wajajen yin yarin nan. Sai tashi yana neman taimako, mutane su taimaka mishi akan dan Allah ya sai yadda za a yi ya samu kuɗin mota. Ce shi ba ma yunwa yi tun sa da ya ce bai ci abinci ba, amma shi ba yunwan gida mashi bai samu da ya koma inda yake. Sai tashi yana masa magana, ce su taimaka mashi da Allah da abin da zai dan yi wannan. Buɗan bakin wani ya ce dalla tafi, wannan carbi ne a hannunka, ka koma masallacin ku na yan ɗariƙa, ka je ka nemi taimako, ba dai nan ba. Saboda Allah jama'a, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu manhaji na sunna? Wai saboda fa ya ga carbi a hannunsa, da Allah ka bar mana masallaci, ka je masallacin yan ɗariƙa ka je ka nemi taimako. Ya ce shi ne abin da ya sa ya kasa yin maganan ma da ya zo wajen, yana zaune cikin tashi hankali da musiba. Ya ce a nan limamin yake gaya mai, ce haka aka nema mashi taimako a nan wajen da sauransu, zai je Ilori ne. Haka sunna ya koyar da mu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu sunna. Haka kawai saboda kawai bambanci a gida, haka fa yake fa, ba yan bid'an ba, ba ahlus sunnan ba, wasu kawai muna da bambanci a gida shi kenan. Saboda Allah haka kiristoci suke. Wannan gaskiya ya fita daga sha'anin sunna. Duk wanda yake yin sunna to ya sani fa cewa sunna tana tafiya ne da tausasawa da hikima. Haka Sayyidina Umar yake cewa ku kira mutane ba tare da kun ce musu komai ba zuwa ga hanyar Allah. Ba sai kun ce musu komai ba, amma ku kira su da ɗabi'unku. Ko ka san cewa a garin Makka mafi yawancin da'awan da Annabi ba wa'azin Annabi yasa suka musulunta ba, kyawun ɗabi'un Annabi yasa suka musulunta. A yau gaskiya mafi yawanci za ka samu magabata ba sa tutiya, ba sa ikirarin su ahalus sunna ne a baka, aikin su ke nuna su ahalus sunna ne. Yau kuma mu gashi nan, wani as-salafi, wani as-sunni, wani kaza, amma wallahi ni baran-baran da sunna a mu'amalar mu, ba mu da alaka da ita. Amma su ba za ka taba ji, kai ka taba ji wani an kira an ce maka Sufyanu Sauri as-sunni ko as-salafi? Kai ka taba ji? Ko Imam Ahmad bin Hanbal as-sunni as-salafi, ka taba ji? Amma su ba su ne jagororin salafiyan ba, ba su da wannan faɗe a baki ɗin su ahalus sunna ne, amma aikin su shi ya tabbatar da su ahalus sunna ne. Amma yau mu muna yawan kiran sunna a baki, amma wallahi mun yi baran-baran da sunna. Wallahi duk wanda ya ɗauki sunna da irin wannan ɗabi'a da sani ba sunna Annabi ya ɗauko ba. Allah ta'ala ka shirya.